Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba muka kawo hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin, ku san shi kuma ku san hanyoyin da za ku bi ku magance matsala, masu fama da matsalolin ƙuraje, matsalolin tabo, matsalolin fuska, wrinkles ne, sunburn ne, pimples ne, dark spot, duka in Allah ya yarda za a magance wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin, domin ku gani kuma ku san yadda za ku magance matsalar cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Yanda za a yi shi ne ana neman abubuwa guda biyu ne domin a magance matsala. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan gyaran fuska, abubuwa guda biyu ne za a nema. Akwai abin da ake cewa kurkur, turmeric ko kuma kurkum, akwai abin da ake cewa lemon tsami, lemon ko kuma lime juice. Yanda za a yi shine idan kika samu kurkur ɗinki, kika samu kamar cokali ɗaya, in kika samu kurkur kamar cokali ɗaya, sai ki samu lemon tsami guda ɗaya ki matse shi. Idan kika matse, sai ki ruwan sai ki zuba akan kurkur ɗin. Idan kika zuba shi akan kurkur ɗin, sai ki gauraya, ki gauraya, ki gauraya. Idan bai yi paste yanda za ki iya shafa a fuska ba, sai ki ɗan ƙara masa lemon tsami. So har sai yayi yanda za ki iya shafa a fuska, sai kina ɗauka sai ki shafa a fuskan ki, ki shashshafa ko ina a fuskan ki. In kika shafe fuskan ki da shi, za ki bar shi kamar minti 20. Idan ya kamar minti 20, sai ki wanke da ruwan ɗumi. Kada ya ƙasa da minti 20, sai ki wanke da ruwan ɗumi. So in Allah ya yarda, in dai kina yin haka, kina yi, kina yi, kina yi, to za ki ga fuskan ki tana canjawa. Ko da a kwana 3 ki sau ɗaya, kwana 3 ki sau ɗaya, ko kuma a sati ki sau biyu. To in Allah ya yarda, in dai kina yin haka, za ki ga fuskan ki tana canjawa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.